Faɗakar da al'umma kowa na yabawa.
Da farko za na sa makagina, sarkin da shi yayi raina, sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabi al-muntajibin. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da dan Allah muna so mu kawo muku wata sirri ce gwadajje mujarrabun na samun soyayya ga duk wanda kake so ya soka ko kake so ku yi mu'amala na ƙauna da girmama juna. To za mu ba ku wato sirrin Ayatul Kursiyu da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin sunayen Allah, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Za mu ba ku yadda za ka yi ka samu ƙaunan wanda kake so ya soka. Wannan sirri yana da muhimmanci sosai. Mun lura mutane da yawa sukan mana koke, wani ya ce ma hatta abinci yana kasa ci saboda irin yadda yake ƙaunan wata wadda da take soyayya take son shi, amma daga baya aka zuga ta ko aka samu wasu matsaloli, yanzu ya kasa yin haƙuri, ya roƙi ma Allah ya raba shi da ita, ya cire son ta a zuciyan, abin ya gagara. Akwai dai a taƙaice akwai dai matsaloli na soyayya a tsakanin jama'a sosan gaske, kama daga matan aure tsakanin mata da miji ko kuma tsakanin miji da mata. Yana son matan shi sosai amma ita ba ta son shi, ko kuma tana son mijinta sosai amma baya son ta ko yana son ya rabu da ita. Bayan sun hayayyafa an samu zuriya mai yawa. Ko kuma tsakanin abin da ya shafi neman aure, kana son yarinya amma ba ta son ka. Wannan yasa za mu ga cewa saboda matsalolin soyayya da ake samu a cikin al'umma, wasu suke bibiyan bokaye, wani lokaci su faɗa hannun 'yan damfara, wasu a sa su yi aikin da wato asirin da ƙarara saba ma Allah subhanahu wata'ala ne, ko kuma ƙarara shirka ne ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Sun rasa, sun damu, ko kuma wannan soyayyen ya kama zuciyar, suna son wancan ya gagara, sai su ji komai za su iya yi domin samun wato wanda suke ƙauna. To wannan yasa muka ga cewa wannan cibiya ta Alwahada African TV, bayan nazarce-nazarce da muke yi na abin da ya shafi magungunan gargajiya da addu'o'i, muka ga irin wannan matsalolin da yake faruwa a cikin al'umma, why not mu riƙa fitar da sirrori daga cikin sirrorin Alkur'ani da kuma wasu abubuwan da za mu iya cewa ba za a iya cewa shirka ko saɓon Allah ba ne a zahiri, ko kuma in ce a taƙaice, misali in dai ba ka mata wata fasara ko ka bata wata ma'ana na daban ba ne. To muka ga cewa maimakon mutane su je suna yin wa'annan, ai akwai abubuwa musulunci ya ba mu komai. Warware matsalar mu yana cikin Alkur'ani, warware matsalolin mu na rayuwa da zamantakewa yana cikin musulunci. Ba sai ka je wajen boka ko mai sihiri ba, wanda daga ƙarshe yana da illolinsa da abubuwan da zai zo ya faru da inda zai kai ka idan kana yi. Wannan muka ce to bar muka ba addu'o'i wanda kun san su, yana da sauƙi, ba ku san da yadda ake yi ba ne wasu mu, ban ce duka ba, don wa kulli fawqa kulli zi ilmin alim, wasu sun fi mu sanin wannan, amma mu dai mun zaɓi za mu riƙa fitar da wa'annan ilimin muka ga jama'a saboda jama'a su amfana. Sirrin tana da sauƙin yi kuma kowa ma zai iya yi, ba ta buƙatan sai an ce ka kawo zanin kaza ko ka kawo kaza ko ka kawo kaza. A'a, addu'a ne tsagoranta, roƙon Allah ne. Allah subhanahu wataala ne zaka roƙa ya ma. Amma ka sani roƙon Allah roƙo ne, Allah ne ake abin da ya dace a wurinka fiye da ka ci gaba da tawadu'u na magiya a wurin Allah subhanahu wataala har ya biya ma buƙata. Kafin gaya muku wannan sirrin, yan uwa masu daraja, kamar yadda muka saba a kowane lokaci, muka roƙi jama'a cewa su duba da ƙasan wannan bidiyo, idan ba su riga sun danna mana subscribe ba, to za su ga daga ƙasan bidiyo na akwai inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai su danna alamar subscribe ɗin nan, sai kuma su danna alamar ƙararrawa, su danna all, wato duk wani bidiyon da muka yi a sanar da su. Wannan zai ba su dama su riƙa samun bidiyon mu da zafi-zafin su.
Kar ku manta ku danna mana like, wannan ya nuna kuna son shirye-shiryenmu kuma yana ƙarfafa mu mu riƙa ci gaba da maku sabbin shirye-shirye. Hakan na ƙarfafa mu. A kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na faɗa, sirri ne na Ayatul Kursiyu. Saboda haka idan kana son wani ya soka ko kina son wani ya soki so sosai, ko kana son ka mallaki wani kamar yadda ake cewa mallaka, mallaka ne, don duk wanda ya so ka mallake shi kenan, don za ga duk abin da kake so zai riƙa ma. To ya za a yi wannan? Shine ana bayan mutum ya yi alwala, ya keɓanta inda zai yi addu'a, ya yi istighfari, ya yi salatin annabi wanda duk mun san muƙaddama ne na addu'a, kuma ya kasance cikin tsarki, ya kalli alƙibla, to zai karanta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu mun santa, wallahu Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum har zuwa ƙarshe, ita ce Ayatul Kursiyu, ko kowa ya sani. To bayan mun karanta Ayatul Kursi zuwa ƙarshe, za mu karanta Ayatul Kursi zuwa ƙarshe ƙafa 25, 25, ƙafa 25, ma'ana za mu karanta so 25, so 25, wato 25 times, so 25. Bayan ka karanta Ayatul Kursi 25, sai ka karanta wannan sunan Allah na Ya Azizu, Ya Azizu. Idan ka gama Ya Azizu, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ina son ka sanya soyayya na a zuciyan wanci, idan na mace ne. Idan kuma namiji ne kike son ya soki, ya Allah ka sanya ƙaunata da begena da soyayya na a zuciyan wani, ki kira sunan shi. Za ki yi ta yin haka na tsawon lokaci. Bayan wani lokaci in dai an yi da kilasi, da izinin Allah za a ga sauyi, za a samu soyayya sosan gaske. Wannan addu'a mujarrabun ne, yana daga cikin addu'o'i da aka jarabta da dama an yi kuma an ga biyan buƙata. Kun ga addu'a mai sauƙi, ba sai ka saba ma Allah ba. Allah ya sa mu dace, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma za ku amfana da shi. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Ku sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Anan nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.